Gwamnatin jihar Kano za ta hana ɗaukar mata da maza a adaidaita sahu daga watan Janairu na shekara ta 2020. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine sanar da hakan yayin bikin rufe wani taro wanda wata cibiyar musulunci ta ƙasa ta shirya da aka gudanar a Jami'ar Bayero da ke jihar nan. Naziru wato Nasiru Yusuf Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyar Ɗalibai Musulmi ta Najeriya na shirya taron bita da ake kira IVC da Turanci kowace shekara a lokacin hutu don nusar da ɗaliban makarantun sakandare da na manyan makarantu muhimman abubuwan da za su inganta rayuwarsu. Da yake jawabi a wurin taron, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce gwamnatin jihar Kano na bawa aiwatar da shari'ar Musulunci kulawa ta musamman. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda kwamanda janar na hukumar Hizba Sheikh Muhammad Harun Ibn Sina ya wakilta, ya ce daga watan Janairu na baɗi gwamnatin jihar Kano ta haramta gwamutsa maza da mata a mashinan a daidaita.
Ƙarƙashin dokar da aka kafa ta a shekara ta 2005, wanda take hana shakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata akan ababen hawa, musamman abin da ake kiransa a daidaita sahu. Daga 1 ga watan nan da za mu shiga na shekara ta 2020, an haramta wannan tsari na ɗaukar maza da mata gaba ɗaya. Sai dai mai ɗaukar maza shi kaɗai in ya ɗauke su fahimci, mai ɗaukar mata shi kaɗai in ya ɗauka shi kaɗai zai ɗauka. Wannan ya biyo bayan ƙoƙarin tantance da tsaftace da gyara ƙwaƙwale da tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Ko kaɗan Musulunci ba zai gamsu, ba zai yarda da a ɗauko matarka a sa kuturinta a jikinka, jikinka yana kukarta, ita ma tana kukarta, numfashinka yana jikinta, numfashinta yana jikinta. A matsayin gari irin na Kano na shari'a, gari irin na Kano na Hizba, gari irin na Kano na addini. Wannan doka ce da za ta fara aiki 1 ga wata insha Allah.
A jawabin da ya gabatar, mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya musanta rahoton da ƙasar Amurka ta fitar inda ta sanya Najeriya a jerin ƙasashen da ake musgunawa mutane saboda addinin da suke bi. Sarkin musulmin ya kuma yi watsi da ikirarin ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Mai alfarma sarkin musulmi ya roƙi musulmi da kada ikirarin ƙungiyar Kiristoci ya fusata su, wanda ya bayyana da cewa ba shi da tushe bare makama. Taron bitar ya samu halartar ɗaliban makarantun sakandare da na manyan makarantu daga jihohin arewacin ƙasar nan 19 da babban birnin tarayya Abuja. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.